Ni dai na taso ma dai ina ƙaunarsa ne. A yadda na taso tun ina yaro dai, na taso da ƙaunar wannan bawan Allah. Tun ban san wane ne shi ba nake jin sa, nake ganin sa, tun kafin a ce ya zama gwamnan banki ma a shekarun baya. To amma yanzu wasu abubuwa da suke ƙara sa min ƙaimi nake daɗa ƙaunar tasa, akwai jarumta. Yana da jarumta da kuma faɗin gaskiya komai ɗacinta a duk inda take. Sannan kuma akwai taimakon al'umma da jajircewa a duk wasu harkoki nasa. Ina addu'a cewa Allah ya kai mu lokacin da mai martaba sarki zai fito ya yi gagarumin biki na cikarsa shekara 50 akan karagar mulkin jihar Kano, wato Golden Jubilee, insha Allahu. Kuma muna tare da Usman Musbahu Madugu, wanda aka fi sani da Madugun Lamiɗo.
To, an daɗe ana jin sunan Madugun Lamiɗo. Wai shi wannan suna na Madugun Lamiɗo, a ina aka samo shi?
To, suna dai na Madugun Lamiɗo mutane ne suka saka min shi, saboda yanayin alaƙa ta da mai martaba sarki Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu da kuma yanayin yadda nake ƙaunarsa. Sai mutane suke kira na da Madugun Sarki Sunusi Lamiɗo. To kuma a wannan aka sa min suna ne Madugun Lamiɗo, aka haɗa sunana da shi da ake kira na, kamar kaga na zama wani madugu nasa, na zama Madugun Lamiɗo.
Amma wane irin aikace-aikace kake wajen tabbatar da cewa kai ɗin madugun shi Lamiɗo ne?
To, ni dai ina bin Sarki Muhammadu Sanusi a duk wani abubuwa nasa, sannan kuma ina koyi da shi a abubuwa kala-kala na hidimtawa al'umma, hidimtawa jama'a da abubuwa da yake yi. Sannan kuma da duk wani abu dai da zan yi a ce cewa gashi nan na kare mutuncinsa ko kuma na yi wani abu in ce da sunansa, shi yayi kaza, shi yayi wani abu, to duk muna yin ƙoƙarin irin waɗannan abubuwa.
Amma shi ya san kana yi?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ya san ina yi, saboda akwai lokaci ma da ya taɓa ya je PhD, ya yi PhD a Ingila, University of School of Oriental and African Studies a Ingila. Ya je ya yi karatun PhD a can. To da ya dawo, a matsayina na masoyinsa, sai na duba na ga me zan yi a ce na faranta masa rai. To kawai sai na ga to cewa bari in yi rubutu, duk da cewa ni ba marubuci ba ne ba. Sai na samu na ɗan yi masa haka 'yan magazine wadda take ƙunshe da taƙaitaccen tarihinsa da kuma ɗan bayane-bayanan abubuwan da suka faru a can Ingila lokacin da yake karatun nan nasa, da kuma magana akan mutanen da suka ziyarce shi, da mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnan Abia Alex Otti da kuma sauran manyan mutane su Galadiman Kano Ciroma da sauransu, da kuma testimony of friendship, yanayin alaƙarsa da gwamnan Kaduna, tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, saboda amininsa ne, shi ma na yi magana a cikinsa saboda in dai faranta masa rai idan ya ga wannan abu, da kuma genesis of success.
Kowace Irin soyayya, idan zaka so mutum, akwai dalilin da yake sawa ka ji kana son mutum. Kai menene dalilin taka soyayya?
Ƙwarai kuwa. To, dalilan suna da yawa. Amma dai a taƙaice ni dai ba zan iya cewa ma ga wani, ni dai na taso ma dai ina ƙaunarsa ne. A yadda na taso tun ina yaro dai, na taso da ƙaunar wannan bawan Allah. Tun ban san wane ne shi ba nake jin sa, nake ganin sa, tun kafin a ce ya zama gwamnan banki ma a shekarun baya. To amma yanzu wasu abubuwa da suke ƙara sa min ƙaimi nake daɗa ƙaunar tasa, akwai jarumta. Yana da jarumta da kuma faɗin gaskiya komai ɗacinta a duk inda take. Sannan kuma akwai taimakon al'umma da jajircewa a duk wasu harkoki nasa.
Ina maganar abubuwa, wataƙila ka san idan mutum yana son abu, za ka ga kana kwaikwayar kaza, ka kwaikwayi kaza, ka kwaikwayi kaza. Shin kai ma irin wannan ya shafe ka?
Akwai kala-kala kuwa, don akwai mutanen ma da suke ce min, ban sani ba wai da gaske suke ko kuma don su faranta mana ne, sai a ce muna kama ma. Wasu cewa suke kama ma nake da shi saboda yanayin wasu acting haka ina ɗan kwaikwayar sa, yanayin shiga, duk inda zan yi shiga ko na ga wani abu da yake saka ko wani abu, ni ina ƙoƙarin in yi wannan shigar. Ko yaya aka kalle ni za a san cewa shi nake kwaikwayo, da kuma ɗabi'u na halayensa na ɓangaren harkar ilimi, yadda yake karatun nan, ni ma na je na yi karatuna na digiri da masters a jami'ar Bayero, kuma kamar yadda ya je PhD nan, ni ma kuma insha Allahu ina sa ran zan yi, saboda dai in kwaikwaye shi ne na iya abubuwa kala-kala.
Amma wane irin halaye ne suka fi burge ka ga shi sarki?
Gaskiya.
Wane irin halaye suka fi burge ka?
Gaskiyarsa da riƙon amana da jajircewa da kuma taimakon al'umma da yake yi akan kowane lokaci, da kuma yadda da ƙaddara, ya yarda da cewa Allah ne yake yin komai.
Mutane da dama za su ringa mamaki yadda ka fito ka nuna soyayyarka a zahiri ga shi sarki, amma ka ce kana da kusanci da shi. Shin baka samu damar da zaka bayyana mai irin abin da zuciyarka take ji akan shi ba da koko?
Eh to, na ku samu wannan dama. Dan akan kaina da shi zan je in samu in gaishe shi, kuma ya mun karɓa ta musamman.
In gaishe shi, in bi wata haka wani kyauta na kai masa ko wani abu ya karɓa, mu hoto da shi. Kuma duk inda na je, musamman ma abin da yake faranta min rai da shi, a duk inda na gan shi, ban sani ba ko ƙaunar tasa ce ta sa nake ganin haka, ko da fitowa aka yi hawa, in dai zan tsaya a guri in yi magana, to cikin ikon Allah zai juyo. In ya juyo, in hannu ya ɗaga haka ko ya juyo ya kalle ni, tabbacin cewa kamar muryata ya ji, ya san ina wannan abun. To wani abun yana faranta min rai, dan har kyamara nake ɗauka zan ina mai bidiyo, sai in yi wannan magana sai ya juyo. To duk wanda ya ga wannan bidiyon zai ce, to ai maganar ka ya ji ya juyo. Kuma a cikin dubban al'umma da gidansa da ko ina da ina. To ni wani abun shi yana burge ni matuƙa, mutum ya san me kake yi, duk inda ya ganka ya san da kai.
Idan aka ce kalmomi ko saƙonni ko magana wadda zaka yi ka miƙa wa shi Lamiɗo saƙo, menene abin cewa?
To, masha Allahu, to ni dai zan faɗa mai cewa muna godiya. Mu mutanen jihar Kano da ƙasa baki ɗaya muna godiya ƙwarai da gaske akan irin jajircewarsa da ƙoƙarin ya ga ya kawo mana ci gaba da mu matasa, da ƙoƙari na taimako da yake na mata, da kuma jajircewarsa akan masarautar Kano. Muna godiya sosai sosai. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai, Allah ya ƙara masa ƙaimi da jajircewa wajen gudanar da ayyukansa na cikin masarautar nan.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina addu'a cewa Allah ya kai mu lokacin da mai martaba sarki zai fito ya yi gagarumin biki na cikarsa shekara 50 akan karagar mulkin jihar Kano, wato Golden Jubilee, insha Allahu. Kuma muna godiya sosai sosai. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.